Ranki ya ɓaci ne?
Raina ya ɓaci ne, baka ji yadda gabana ya faɗi ba.
Da Allah ki haƙuri, kin ji?
Shikenan ya wuce, amma da Allah kar ka sake.
Ba zan sake ba. Ni ma ban yi tunanin zuciyarki za ta ɓaci haka ba.
Shinkafa da faduka.
Kin san yau shinkafa da faduka ni ma nake so. Mu je dai in ci ko?
Halima. Halima. Tashi, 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 tashi. Halima, ki tashi gobara! Gobara, gobara Halima! Ki tashi gobara! Ki tashi! Tashi gobara!
Me yasa kake min irin wannan ne? Na ce maka ka daina min irin wannan wasan. Za ka iya sa in kamu da ciwon zuciya fa.
Ba wani ciwon zuciya. To da ba dan na miki haka ba za ki fito da wuri ne?
Amma ka san zan tashi dai ko?
Ah, to amma ina ta tashi ina ta tashi kin ki tashi. Ba shi yasa na ce bari miki haka ba? Ana ta tashin mutum baya tashi, in ba a rage haka ba za ki taso ne?
Kai da Allah malam, ina zaka je?
Baka ji ihun hajiya a ciki ba?
Kamar ya ihun hajiya. In ma ihun ne ma sai yanzu zaka fito bayan ka gama jin su kenan.
Ina cikin banɗaki ne. Ka san kashi kai ne da shi ba shi ne ba kai ne da shi ba.
Saboda sabgar haukakka kana can kana abunka, in ma wani abun ne ya riga ya gama faruwa ko?
Eh yayi abin da na ɗauko kenan nan je na ga menene yake faruwa a ciki.
Kai wallahi shugaban mahaukata ma kai shugaban su ne. Dan Allah tafi ka je ka kawo gaban ka Allah.
Ko me ke faruwa ne? Yau na ga kana ta murmushi kana cikin farin ciki.
Watan akwai magana da nake son gaya miki mai muhimmancin gaske. Amma na rasa ta ina ya kamata na fara.
To, ina sauraron ka, wani irin magana ce wannan?
Wallahi aure nake son ƙara.
Kaga, da Allah in wasa kake ka bari, don na san ka da wasa.
Watan Halima, na san da cewa ina son ki.
Kuma na san da cewa baki rage ni da komai ba. Amma ina da buƙatar ƙarin auren nan ne saboda kawai ina buƙatar aure. Ba wai don ba na son ki ba. Kuma ba wani laifi kika yi min ba.
Naziru, saboda ba na haihuwa, yasa za ka ƙara aure? Kai ka ce min kar in damu da rashin haihuwa na. Za ka zauna da ni har ƙarshen rayuwarka. To me yasa yanzu kuma za ka zo min da wannan magana?
Ko ɗaya ba haka ba ne. Wallahi ban taɓa ɗaukar sa a matsayin dalili ba. Kawai ina da buƙatar ƙarin aure ne shi yasa nake gaya miki. Wallahi dama tsokanar ki nake, kawai ina son in gwada ki. Je ki ɗauko min hula zan tafi wurin aiki. Wannan baƙar da ake ɗauko min.
Ya shiga gaske. Eh mana.
Ki san me yasa kike burge ni?
Sai ka faɗa.
Kulawa ke gare ni. Matan Nazir Halima.
Na gode mijina.
Ki san wani abu?
Inna lillahi wa inna. Lafiya? Na gadi! Na gadi!
Wai kin tsorata ne dawa?
Me yasa kake min irin wannan wasan? Wannan fa ba wasa ba ne fa fi sabilillahi.
Ah! Halima! Halima!
An ci abu.
Barka da shigowa sa.
Yauwa, sannin ki da ya aikin?
Lafiya ƙalau sa, kai ne dai ka shigo kana farin ciki. Da alaman yau akwai abin alkhairi.
Ba komai, yau haka kawai na tashi cikin farin ciki.
Lafiya malam? Kana cin abinci cikin farin ciki lokaci ɗaya kuma ka koma baƙin ciki? Akwai damuwa ne?
Baki san ni ba shi yasa kike kira da sunan malam ko?
Gaskiya ban san ka ba.
To ni na san ki. Kuma ina mai takaicin sanar da ke cewar zan faɗa miki abin da zai ɓata miki rai. Amma Allah ya mahaifi ki rasuwa.
Mahaifiyata. Ka san ta ne?
Na san ta. Ki je gida ki duba idan dai baki tarar da ta rasu. To ga nan wayata. Duk abin da kika ga dama ki.
Ya dai?
Ba komai. Kawai dai na kai min kyau ne yau.
Kamar ko kin san yau ina da meeting da abokanan kasuwanci na, kuma mata ne daga Lagos.
Kai dai ba za ka taɓa fita ba sai ka ɓata min rai ko?
Ba haka ba ne, kawai tsokana ki nake kamar da na saba. Sai na dawo.
Kina ji ko? Da Allah ina da baki daga Lagos, in sun zo kawai kice su shigo.
Yes, come in. Oh, sorry, bismillah. Ya aiki? Kwana biyu.
Wallahi yanayin aikin office ne sai a hankali gaskiya.
Ga magen ka fa mun zo ma da ita tana cikin mota.
Allah, wallahi kun ga kun kyauta yadda ya kamata. Saboda ɓerayen da suke damuna office ɗin abin ba a cewa komai.
Gaskiya dai. Ka san yalla bai rabon mu da mu zo gurin nan mun ɗau lokaci.
Gaskiya.
Kwanci tashi ba wahala, kamar jiya muka bar ofis ɗin nan. Gashi har an yi wata 5 yanzu.
Yanzu dai ba wannan ba, let's go back to business.
Me haka, Naziru?
Na zo in yanke miki ɗan yatsanki ne.
Wannan wace ce?
Ita za ta taimaka mun gurin yanke ɗan yatsan.
A nan.
Ka san me kake faɗa kuwa?
Ni kuwa na san me nake faɗa.
Hotunan nan kuwa.
Wani hotuna fa?
Kin ga hotunan nan.
Sun yi kyau. Wannan kuma wace ce?
Ina wata mata da ta zo reception ta ce tana son ta yi hoto da mu, ta dage aka ce mata dare yayi amma ta ƙi.
Kai, gaskiya ba zan tuna ta ba.
A wacce ta fito daga reception da ta ƙi har aka cilla mata mage?
Ni fa ban tuna ta ba, kuma ban ga laifinta ba. Don ko ni ka ganni ina masifar tsoron mage.
Allah, aiko wata rana zan cilla miki mage in tabbatar da cewa kina tsoron ta ko ba kina tsoron ta.
To kar ka soma wannan wasan da kake yi min, don in ka jefa min mage zan iya suma.
Suma?
To, shikenan. Bari na duba abinci a kicin. Bismillah.
Na dawo, ya jikin?
Alhamdulillahi, da sauƙi.
Ina Umma kuma?
Na ji ƙarfin jikina ne, shi yasa na ce ta wuce kawai.
Ai da kin bari kin ƙara samun ƙarfin jikinki da zai fi aiko?
Ba komai, ba abin da ba zan iya yi ba.
Halima, ki haƙuri akan abin da na miki. Na san ni ma ban kyauta ba.
Ba komai, ya wuce. Na yafe maka.
To, ni dai zan koma gida. Tunda jikin Halima ta samu sauƙi, na ga har tana samun lafiya. Sai dai ki Allah ya kiyaye gaba.
Zan yi kewarki Umma idan kin tafi.
Wani kewa? Bayan ga ni kusa da ke, in kina so ai za ki dinga zuwa ma. Hira ko sai ki dawo gida.
Shikenan Umma, gobe zan zo.
A'a, ba dai gobe ba. A bari satin gaba mana.
Shikenan, na haƙura.
Ina gajiya Sajida, ya gida? Lafiya alhamdulillah. Eh, kina gida ne da Allah? Eh, zan shigo ne da ina so in yi littafi. Ok, to ba matsala.
Da Allah ɗan kai ni layin can in kira bakanike.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya mai faru? Kai.
Ku riƙe mishi, ku riƙe mishi, ku riƙe mishi.
Kai garin ya ka buge sa.
Sanadiyar wannan bigewar motar Allah ya ɗauki ranta.
Lallai wannan labarin naka abin a tausaya maka ne. Amma Allah ya ji ƙanta Halima. Shi yasa Allah ya mana hani da tsoratarwa. Wani kakan yi masa wasa ya shiga matsaloli da yawa. Shi yasa ya hane mu da tsoratarwa. Duk wanda ka tsoratar da shi, Allah sai ya saka masa. Matuƙar kuma ya tsorata.
Allah ya ji kanki Halima.
Yanzu ka kwantar da hankalinka. Tunda na ji uzurinka, ni na maka alƙawari zan aure ka. Kuma zan zauna da kai kaɗai.
Da gaske kike?
Ƙwarai ma kuwa.
Na gode sosai. Allah ya saka da alheri.